Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Ahmad kenan. To wallahi ba kai sa ba, in ji Hajiya. Duk da 'yan ciki sun tsare ta da idanu, hakan bai hana ta yin tijarar da ta ƙudiri niyyar yi ba. Hajiya ta ci gaba da cewa, wallahi nan da jibi ka ƙaro mana abin da muka saka kaka kawo, idan ba haka ba har gidanku zan je wajen mamanka in ji ko ita ce ta hana ka siya mana abin da ya dace. Na san idan na je wajenta ita za ta saka ka, ai dole kai tun da ita ta haife ka. Ahmad da ransa ya gama ɓaci akan wulaƙanta shi da aka yi cikin mutane, tashi ya fice daga ɗakin. Sumayya da ta zama kamar gunki a wajen ganin rashin mutuncin da kakar Anta Amina ke yi wa yayan nata. Ba ta da yadda za ta yi, haka ta miƙe ta bi shi da sauri suka fice. Ai gara ki bi shi, idan ba haka ba ma kanki zan dawo, munafuka. Haba Hajiya, gaskiya ni ban ji daɗin abin da kika yi wa Ahmad ba, fi sabilillahi ku kanku ai kun san ba ƙarfi gare shi ba, rufin asirin Allah ne kawai gare shi, shikenan kuma sai a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa wanda ba zai iya ba. Haba Hajiya, dan Allah. Hajiya sakin baki ta yi tana kallon Amina wacce ke faɗa ido rufe. Faɗa take yi sosai inda take furta duk maganganun da suka fito bakinta, fuskarta cike da kunci da ɓacin ran abin da aka yi wa mijinta a gaban mutane. Sannu mai miji, kin nuna mana kin fi ƙaunarsa kenan a kanmu ko? Neman ana neman a ƙwatan miki ‘yancinki da mutuncinki, kina so ki watsa mana ƙasa a idanu. Ki nuna mana kin yi aure baki da kunya baki da mutunci ko? To wallahi ke ma baki isa ba, muddin bai kawo abin da muke buƙata ba, wallahi sai na ci mutuncinsa, kin ji na gaya miki. Zuciyar Amina cike da kunci da ɓacin rai, ta san cewa Ahmad yanzu ya yi fushi, da wuya ya ƙara tako ƙafarsa cikin gidansu. Shikenan ta shiga uku, ‘yan uwanta suna neman kashe mata aure daga zuwa wankan gida. Yanzu ya za a yi ta lallashi mijinta? Wasu hawaye ne masu zafi suka ziraro daga saman idanunta. Tun a mota Sumayya ke lallashin yayan nata tana ba shi haƙuri ganin yadda idanunsa suka yi ja saboda ɓacin rai, musamman yadda fuskarsa ta bayyana ɓacin ransa. Ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da tuƙa motarsa. Allah ne kawai ya kawo su gida lafiya. Ko fakin bai gama yi daidai ba ya fito ya shiga cikin gidan da sauri, Sumayya ta mara masa baya. Sallamar da ya ma babu wanda ya ji a tsakar gidan, kasancewar ƙannansa ke ta faman aikin safe kafin a yi shirin zuwa gidansa Amina barka. Inna ce zaune a falo, ya shiga ya zauna yana huci, idanunsa sun yi jajir cike da tashin hankali. Ta ce, Ahmad, lafiya na ganka haka? Inna ke tambayarsa, da ƙyar ya iya buɗe baki cikin dasassiyar muryarsa ya ce, na wallahi ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Irin dai na gidan Samina, wallahi inna ba zan ɗauka ba. Me kuma ya faru yanzun nan? Inna, mun je gidan mun kai kaya, kakar Amina ta raina tana cewa na mai da su, wai kayan sun yi kalar tsiya da yawa. Ahmad ya ƙwace duk abin da kakar Amina ta faɗa ya sanar da innarsa. Hankalin inna ba ƙaramin tashi yayi ba, ta ce, gaskiya Ahmad ba kai sa asiri kai ba, me ake yi da ƙaratattun mutane? Gaskiya wannan karan ba za mu ɗauki wulaƙanci da rashin mutuncin da suka yi kwatankwacin na baya ba. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ina jiran Hajiyar ta zo ta same ni, ina da cikakkiyar amsar da zan bata da duk wata maganar da ta faɗa min, don ba zan ɗauki wulaƙanci daga wankan gida ba. Sai ya zama fitina da bala'i. Kallonta kawai yake yi a ransa yana juya girman fitinar da za a samu muddin kakar Amina ta zo gidansu, don ya lura ina maranta ya ɓaci kuma ba za ta iya ɗaukar abin ta yi shiru ba. Cikin ɓacin rai, inna ta dube shi ta ce, yanzu ka tashi ka shiga gida ka shirya ka tafi kasuwa ka ji? Kada ka saka damuwarsa a cikin ranka. Allah ya baka sa'a abin da kake nema, ya yi wa rayuwarka albarka tare da samunka. Da amin suka amsa sannan ya fita. Sumayya ta dawo kusa da inna ta zauna tana ba ta haƙuri ganin yadda ita ma ranta ya ɓaci akan abin da ya faru. Amina ce zaune da waya a hannunta tana ta kiran Ahmad, ta san yanzu yana kasuwa, dole ta kira shi ta bashi haƙuri ta lallashi abinta.
Ta yi mishi kira ya fi sau 10 amma ya ƙi ɗaga wayarta. Haka ta yi haƙuri ta je wayar zuciyarta cike da ƙunci da damuwa. Ita damuwarta ɗaya kada 'yan gidansu su kashe mata aure daga wankan gida. Ahmad kuwa ganin kiran Amina a wayarsa zuciyarsa ta daɗa harzuƙa saboda gani yake yi ai duk ita ce sanadin abin da ya faru. Ita ce sanadin duk wulaƙancin da aka yi masa. Tana kallo ta kasa yin wani abu a kai ta zauna da 'yan uwan nata. Kuka sosai Amina ke yi wa ƙanwar mamanta Hajiya Ruƙayya da ta zo barka tana faɗa mata abin da Hajiya da Anti Sahura suka yi wa Ahmad, gashi tana ta kiran wayarsa amma ya ƙi ɗagawa. Ba ƙaramin sausayi ta ba wa Hajiya Ruƙayya ba. Hajiya Ruƙayya ta yi murmushi ta ce, Amina ki haƙuri, dole Ahmad ya yi fushi, saboda koma waye aka yi masa haka ba zai ji daɗi ba. Ki yi haƙuri da Hajiya kin ji? Har da rikicin tsufa ma, ki yi haƙuri, ki manta komai, ke dai ki samu yadda zaki ki gyara alaƙar ki da mijinki. Duk abin da suke faɗa Hajiya tana jin sa a ƙofar ɗaki, inda take zaune a tabarma ta zabura ta shigo ɗakin ta ce, Sannu Amina, wato ƙanwar uwarki ta zo kun haɗi kuna zagi na ke da isa, me yasa ba za ku taru ku dake ni ba kawai sai ki huce abin da na yi wa mijin naki. Allah ya baki haƙuri, cewar Hajiya Ruƙayya ta kama bakinta ta yi shiru saboda ta san halin Hajiya ba mutunci ne ya ishe ta ba, sai ta haɗa su ita da Aminar ta zage ba abin da ya dame ta, amma dole ta yi bakin ƙoƙarin ta ganin Hajiya da Sahura ba su yi sanadin auren 'yar marainiyar Allah ba daga wankan gida. Hajiya Ruƙayya ganin Hajiya ta fita tana sababi yasa ta ce wa Amina, ba ni namba wayar mijin naki, insha Allah idan na koma gida zan kira shi, kin ji Aminatu? Gyaɗa mata kai Amina ta yi ta ɗauko wayarta ta bata nambar Ahmad ɗin kamar yadda ta buƙata. Nan dai Hajiya Ruƙayya ta yi ta ba wa Amina haƙuri ganin yadda hankalin Amina ya tashi lokaci guda duk ta bi ta fita hayyacinta. Da ƙyar ta samu Amina ta yi shiru sannan ta miƙa mata jaririyarta da ke ta faman yanka ihu tana so a shayar da ita. Ta miƙa mata ita ta ce ta bata abincinta sannan ta amshe ta ta rungume. Malam Ibrahim shi ne mahaifin Ahmad wanda yake da mata ɗaya sunanta Hauwa, ana ce mata Inna. Yaransu biyar ne a duniya, Ahmad shi ne babba mai shekaru 37 a duniya. Sai Zainab mai bi masa da ita ma ta yi aure tana da yara guda biyu, Ummul Khairi da Jabir, sai Rabi'atu da ke bi wa Zainab ita ma ‘yarta ɗaya suna kiranta Khadija, amma suna ce mata Mami. Sannan Sumayya ke bi wa Rabi'a, sai Zara a autar Inna. Wannan iyalin suna zaune ne cikin rufin asirin Ubangiji, kasancewar Malam Ibrahim ba ƙarfi gare shi ba. Shagon sai da atamfofi gare shi da shi yake yi wa duk iyalansa hidimominsu, abubuwan buƙata waɗanda ke zaune a unguwar Mu'azu da ke cikin garin Kaduna. Malam Ibrahim shi ya ɗora Ahmad akan zuwa shagon atamfofi, yanzu tun yana yaron shi a HK ya taso har ya girma. Lokacin ne Malam Ibrahim ya bar zuwa kasuwa a HK. Ahmad ke zuwa har ya zame mishi jiki ya riƙe sana'ar baban nasa da tarin muhimmanci. Kwatsam ciwon kai mai tsanani ya kama Malam Ibrahim, kwanansa ɗaya Allah ya masa rasuwa, mutuwar da ta taɓa wannan ahali, taɓawa mai matuƙar ciwo. Bayan rasuwar mahaifin Ahmad ya ci gaba da riƙon shagon su har Allah ya ci gaba da bunƙasa mishi sana'ar tasa. Ya siya ƙaramar mota Honda Civic ja da yake zuwa kasuwa. Munna wajen waɗannan iyali abun ba a magana, musamman ƙannansa suka taya shi murna sosai tare da yi masa fatan Ubangiji ya sanya alkhairi a motar ya kuma tsare shi daga dukkan kaɗari. Rayuwa ta ci gaba, a nan ne Ahmad na zaune a kasuwa shi da abokinsa Aliyu da ke kusa da shagonsa suna ‘yar hira, kowa yana ƙofar shagonsa ya ga wata kyakkyawar yarinya ta zo shagon Aliyu siyayya, nan ya yaba da hankalinta. Bayan ta gama siyayyar ya tambaye ta sunanta, ba ɓata lokaci ta faɗa masa sunanta Amina, kuma suna zaune ne a sabon gari Tudun Wada. Nan ya buƙaci ta bashi namban waya ɗinta. Nan suka yi musayar nambar waya sannan suka rabu a kan sai ya zo gida. Malam Suleiman yana da mata sunanta Hadiza. Bafulatana ce kyakkyawa ta asali, suna da yara shida, ‘yarta ta farko mace ce Sahura, tana aure a Rigacikun da yaranta huɗu, sai Saudat ita ma tana da aure da yara uku, sai Abubakar, sai Yusuf, sai Umar da autarsu Amina. Malam Suleiman ba wata sana'a yake da ita mai ƙarfi ba, aikin gwamnati yake yi, ƙaramin ma'aikaci ne shi da yake aiki a local government, ɗan asalin garin Zaria ne, yana zaune lafiya da iyalansa. Duk inda ya ɗauko mahaifiyarsa Hajiya Aisha Suke zaune tare a gida ɗaya har ya aurar da Sahura da Saudat. Sauran mazan kuwa shi ya ba kowanne kuɗi suke ɗauko gwanjo suna saidawa. Abubakar da Yusuf da Aliyu dukkansu sun gama secondary school ba su ci gaba ba. Sai suka fara sana'a, sai Amina da ke SS1 a makarantar mata da ke unguwar Sunusi. Hajiya mahaifiyar baban su Amina masifaffiya ce mai kwaɗayi da son abin duniya. Duk wannan abubuwan da take yi Malam Suleiman baya so, zuciyarsa ba ta yi masa daɗi idan ya ga tana yi. Musamman idan ya ga surukansa sun zo gida gaida ita, Saudat da Sahura. Hajiya tana roƙon su kuɗi suna bata. Sannan ga wata ɗabi'a da ta ɗauka, ta ɗauko yaransa wai wankan gida dukkansu. Saudat da Sahura babu wadda ba a kawo ta gida wai da sunan wankan gida ba, kuma ba a kwashewa lafiya da Hajiyar. Haka za a yi ta bala'i a kan zuwan nasu. Babu yadda mahaifiyarsa za ta yi, haka nan ta haƙura. Gashi Saudat da Sahura babu abin da suka bari na Hajiya wajen rashin mutunci da kuma kwaɗayi. Shi duk abin da ta ɗora su a kai shi suke yi. Wannan yasa suka tattara suka sanya musu idanu har ranar da aka wayi gari da ciwo ya kama mahaifiyarsu Amina, aka kai ta asibiti aka ce hawan jini ne ya kama ta. Hankalin Malam Suleiman ya tashi sosai saboda ya san cewa baƙin cikin halin Hajiya ne kawai ya sake neman sawa matarsa hawan jini na lokaci guda. Hajiya Rukayya ya shaida mata suna asibiti, ‘yar uwarta ba ta da lafiya, hawan jini ya kama ta. Ina tsaye Hajiya suka shigo gaishe da maman su Amina. A nan take tambayar su me ya haddasa mata hawan jinin. Kowa shiru yayi dan ba su san abin da za su gaya mata ba. Ko kafin Hajiya Rukayya ta zo, Allah ya yi wa maman su Amina rasuwa. Ba ƙaramin tashin hankali Malam Suleiman ya shiga ba ganin rasuwar matarsa mai haƙuri da kawaici. Shikenan, shi dai ya san ya gama aure a duniya don ba zai taɓa samun mace kamar matarsa ba. Bayan rasuwar maman Amina da kwana 7, Abubakar da Yusuf suka ce ba za su zauna ba, za su tafi neman kuɗi da za su riƙe ƙanwarsu da mahaifinsu. Kasancewar yayyinsu mata duk suna da aure, mahaifinsu ya sanya musu albarka, suka yi tafiyar su garin Lagos, suka bar Umar ƙaraminsu yana kula da mahaifinsu da kuma ƙanwarsa Amina. Tun bayan rasuwar Hajiyarsu Amina, Hajiya ta zama komai ita ce, kamar ita ce uwarsu Amina. Babu yadda Amina za ta yi, haƙuri take yi da halin Hajiya, duk motsi sai ta ce wa Amina, kina gama makaranta ki fito da miji ke ma ki aure. Haihuwar farko kin ga sai a kaman kiwon kan gida. Ta faɗa tana murmushi. To bayan Amina ta dawo kasuwa ne take faɗa wa Hajiya yadda suka yi da Ahmad. Bari na wajen Hajiya ba a magana saboda a cewar ta jikarta ta samu miji ɗan kasuwa mai tarin kuɗi da abin duniya. Ahmad yana dawowa kasuwa ya sanar da innarsa. Ya haɗu da wata yarinya ya faɗa mata duk yadda aka yi, ta ce ya je gida ya gani. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya amsa mata da amin. Ahmad tun da ya je gidan su Amina suka ƙara daidaita kansu, suka fara gina soyayyarsu tsaftatacciyar ƙauna. A HK ta kai ajin ƙarshe a secondary school. Ahmad ya buƙaci ya turo magabatansa Amina da abinci. Ahmad ya tura ƙanin mahaifinsa aka yi komai aka tsaida bikin su Amina bayan ta gama makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya sa Amina ta kammala jarabawarta, aka fara shirin biki, ‘yan uwanta sun yi rawar gani, Yusuf da Abubakar dan suna da zuciyar nema kuma sun yi mata kaya daidai ƙarfinsu. Hajiya Rukayya ma ba a bar ta a baya ba, ita ma ta taka rawar gani sosai, ita da yaranta suka haɗo nasu kayayyakin arzikin. Sauda da Sahura ma ba bar su a baya ba, tun daga kawo kayan lefe da ‘yan uwan Ahmad suka yi aka fara rigima da Hajiya don ta raina a tunaninta Ahmad mai kuɗi ne zai saki kuɗi wajen tara wa jikarta dukiya. Ku ji tsohuwa da son abin duniya. Haka aka gabatar da bikin Amina da Ahmad. Duk abin da dangin Ahmad suka yi sai sun raina. ‘Yan uwan Inna suka tafi da ‘yan uwan Amina a baki, shi dai mahaifin Amina sai dai ido ya sa musu saboda yana tsoron masifar mahaifiyarsa. Burinsa ya rabu da ita lafiya kawai. Kullum yana ɗaki sabida ritaya da ya yi a wajen aiki bayan biki. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Ahmad da Amina suna zaune lafiya, sannan surukarta da ‘yan uwan mijinta suna ƙaunarta sosai kasancewa ta yarinya amma mai hankali da sanin ya kamata. Duk zigar da Anti Sahura da Anti Saudat ke yi mata akan ‘yan uwan mijinta da shi mijin kan nata ba ta ɗauka. Tana zaune da su lafiya don ta ce su ne marufar asirinta. Idan ta kaso aurenta me ya ribarta? Ko Kwatsam Amina ta fara rashin lafiya, Ahmad ya kai ta asibiti, nan likita ya duba ta yake shaida masa cewar matarsa na ɗauke da ciki. Murna a wajen Ahmad abin ba a magana. Bayan dawowarsa gida ne ya je gidansu yake faɗa wa Inna Amina ba ta da lafiya, ga abin da likita ya ce. Tana da juna biyu, ita ma ta yi murna sosai saboda za ta samu jika ta wajen Ahmadu. Nan suka yi shawara akan Sumayya za ta je ta zauna da su unguwarsu da ke Kinkinau, ta rinƙa taya Amina aiki tana zuwa makarantarta. Daga can Amina ba ƙaramin daɗin zama da Sumayya take ji ba, saboda ba ta da son jiki ko kaɗan, ita take yi mata komai na cikin gida, har ma ta ƙara da wanda bai zame mata dole ba. Tunda labarin Amina na da ciki ya je gidansu, Hajiya ta shiga murna akan ƙudurinta na ɗauko jikarta wankan gida. Kanta ta je gidan ta shaida wa Amina akan al'adarsu ta zuwa wankan gida, sai da ƙirjinta ya buga da ta tuna al'adar Hajiya ta ɗauko mutum zuwa wankan gida. Ta amsa da za ta faɗa wa Ahmad ɗin. Na Hajiya ta ga Sumayya a gidan ta yatsa na fuska ta ce, "Me na ɗauko yarinya salon a zuwa ga abin da yake yi miki ta je ta faɗa uwarta a sa miki ido. Amina, anya kina da hankali kuwa har kin sake da dangin miji har haka?" Hajiya ta yi maganar a gaban Sumayya don kawai ta muzanta ta. Shiru Amina ta yi, kunya duk ta bi ta rufe ta, ita bata san yadda za ta yi da halin Hajiya ba. Bayan tafiyar Hajiya ne Ahmad ya dawo kasuwa, Amina ke faɗa masa abin da Hajiya ta ce, sai da gabansa ya faɗi, saboda ya san halin kakar Amina da yayyinta idanun cin naira gare su, ya ce gaskiya shi bai yarda ba. Hankalin Amina ba ƙaramin tashi yayi ba, saboda ta san idan Hajiya ta ji ba ƙaramin rigima za a kwasa da ita ba akan maganar zuwa wankan gida, dan babu mai canza mata ra'ayi. Gashi dama Hajiyar haushin Ahmad take ji, a cewar ta kullum cikin babu yake. Kuɗinsa baya ciyuwa, yana ɗan kasuwa sai makwantsiya. Cikin Amina ya fara girma, Sumayya ta koma gida tunda antinta ta samu lafiya. Tunda cikin Amina ya fara girma, kullum cikin waya suke da Hajiya kan maganar jaddada mata zuwa wankan gida sai ka ce wata ibada. Shi kuma Ahmad ya turza tsiya ya ce bai lamunta ba. Bayan kwana biyu ne Amina ta kira Hajiya take shaida mata Ahmad fa bai yarda ba. Nan ta fara surfa masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta ce zan zo har gida in same shi in ci masa mutunci don ya san wannan al'adar mu ce kuma a kanki ba za a sauke ta ba. Hajiya ta faɗi hakan tare da katse wayarta. Ci gaban labari. Ahmad na zaune da abokinsa Aliyu suna hira, yanayi masa barkar haihuwar da aka yi masa. Sai Aliyu ya ga duk fuskar Ahmad babu walwala yadda ya saba. Aliyu ke tambayarsa, ko lafiya? Ahmad ya kwashe duk abin da ke faruwa ya fesa wa Aliyu abokinsa. Cike da damuwa Aliyu ya tausaya wa Ahmad matuƙa, sannan ya ce mishi, ina da shawarar da zan baka akan wannan tsohuwar, don sai ka tashi tsaye, idan ba haka ba wallahi wannan tsohuwar zama da ita ba lallai ne ya haifar muku ɗa mai ido ba kai da matarka. Ahmad ya daɗa kasa kunne ya ji mai Aliyu zai ce. Aliyu ya numfasa ya ce gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi maka ba Ahmad. Amma ka yi haƙuri, shawara ɗaya ce zan baka. Ka ɗauke ƙafarka daga zuwa gidansu. Duk abin da za su faɗa a kanka ka toshe kunnuwanka, sannan ka ƙyale su kawai ka sa musu idanu. Dan abin da ka samu ka ba wa ƙannenka su kai musu, sannan ko me wannan tsohuwar za ta faɗa, kada ka biye mata. Dan na lura abokin mutuwa take nema, saboda ko babu kuma yanzu ita ce a matsayin surukarka. Idan ka faɗa mata wata magana, tamkar ka faɗa wa mahaifiyar Amina ne. Don Allah, ka yi haƙuri Ahmad, kaji, kar ka biye mata balle ta ce ka yi mata rashin kunya. Na gode sosai da shawararka Aliyu. Allah ya bar zumunci. Aliyu ya amsa da amin, sannan hirar tasu ta tashi. Bayan kwana biyu ya kasance ranar ƙauri kenan. Ranar da aka dama kunu, ‘yan uwa suka taru. Amina ce kwance akan gado, tunani ya yi mata yawa, yau kwana biyu kenan rabanta da ganin mijinta abin ƙaunarta, duk hankalinta ba kwance yake ba. Gashi yau ne dama kunu. Hajiya ta sa ta gaba sai ta kira Ahmad ya kawo musu gero da naman kai da za a dafa a bawa mutane. Duk kiran da take yi wa Ahmad yana gani ya biris da ita ya ki ɗagawa. Anti Sahura da Anti Saudat suka shigo suka ganta ta yi shiru tana ta tunani, ga yarinya tana ta tsala kuka. Anti Saudat ta ce mata, Amina, wai har yanzu Ahmad bai ɗauki wayar bane ba ko me yake nufi? Dama ne ma yake yi ya tuzarta mu a dangi. Duk mun gama faɗa wa mutane za a yi ƙauri yau, za a dama kunu, amma Ahmad bai zo ba. Lallai yaron nan ya cika marar mutunci, wallahi kuma zai sha mamakin mu.
Duk maganar da Anta Saudat ke yi, Amina ba abin da take yi sai kallonta, saboda ji take yi kamar ta tashi ta rufe su da tsinannen duka. Saboda koma menene Ahmad ya yi musu, su ne suka ja tun da suka ƙara zuga Hajiya akan a dawo da ita wankan gida. Ita sai yanzu ma take ganin rashin amfanin wannan tsinannen wankan gidan da aka ɗauko ta. Anta Sahura ce ta ce, "Wato banza da mu kika yi kenan. Ga 'yan iska a gabanki ko sun zo suna miki magana. To wallahi ki sani ke ce za ki sha kunya. Tunda haka ƙawayenki za su zo ranar suna su ga ya kunyata ki, ai ba mu kaɗai ke da kunyar ba. Shashashar banza, shashashar hufi. Ke ga uwar son miji ko? To ai sai ki ta yi." Har lokacin Amina bata tanka su ba. Har suka gama sababinsu, kowace ta ƙara gaba don ta ƙudurta wa zuciyarta cewa ba za ta tanka su ba. Inna ce zaune da 'ya'yanta Zainab da Rabi'a, ƙannan Ahmad, suna shawarar abin da za a kai gidan su Amina saboda dama kunun jego da ake yi. Ranar kwana 3 da haihuwa, Zainab ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi 3,000 ta bawa Inna ta ce, "Ga shi a auno gero mudu 5 a kai musu." Inna ta sa mata albarka, Rabi'a ma ta ba da 2,000 ta ce a haɗa a ƙara a siya siga a kai. Ita ma Inna ta karɓa ta yi mata godiya, nan suka ci gaba da tattauna yadda za a rufa wa kai asiri. Sallamar Ahmad ce suka ji a tsakar gida. Dukkansu cikin fara'a suka amsa masa. Ya shigo ɗakin, duk suka bi shi suka gaishe shi cikin girmamawa don suna ganin sa a madadin mahaifinsu. Inna ce ta bashi kuɗin da ƙannan nasa suka kawo masa gudunmawa. Ya ce ta riƙe, ya ciro 5,000 ya ba wa Inna ya ce a siya nama a haɗa a ba wa Zara da Sumayya su kai gidansu Amina. Inna ta ce, "Kai ba za ka je ba? Ya kamata ka je ka kai musu ko?" Shiru ya bai ce komai ba, ya ce, "Shike na Inna, zan duba an gani." Daga haka bai sake cewa komai ba. Ƙarfe 1 su Sumayya suka dawo, Inna ta ce maza su ci abinci. Zara da antinsu Rabi'a su je gidansu Amina su kai waɗannan kayan na kunun jego. Zara na ta murna za ta koma ganin jaririya rabanta da ita tun a asibiti. Hajiya ce zaune tana sababi akan Amina ta auri matsiyaci marowaci, gashi ya sa sun tara mutane bai kawo komai ba. Bata ƙarashe maganar ba, ta ji sallamar su Zara da Rabi'a tare da ‘'yar Tamami suka shigo gidan. Mutanen da ke tsakar gidan suka yi musu sannu da zuwa, amma Hajiya da sa'anti Saudat ko kallon arziki ba su yi musu ba. Su ne suka gaishe su suka amsa da ƙyar. Zara ce ta yi jagora har ɗakin da Amina take, tana ganin su ta yi sassanyar ajiyar zuciya saboda ta gama saddakarwa ba za su zo ba. Cikin fara Rabi'a ta ce, "Sannu Anta Amina." Kasancewar HK suke kiranta dukkansu, tunda matar yayansu ce. Suka gaisa a mutunce, Rabi'a ke ce mata, "Baki yi fushi da mu ba anti, sai yau muka zo." Ita dai Anti Amina murmushi kawai take yi musu na ƙarfin hali. Hajiya ce da Anti Saudat suka shigo ɗakin, daga ganin su kasan ba abin arziki ne ya shigo da su ba. Cikin fushi Hajiya ta ce, "Me suka zo da shi suka shigo suka buɗe suka haye kan gado suka yi rashi-rashi? Ni daga gani ma ban tsammaci abin arziki ba. Na dai ji shiru ne, gaisuwar ta ƙi ƙariya na shigo in ji ba'asi." Ta faɗa tana tsare su da idanu. Dukansu su ma kallon da suke yi don ba su san abin da za su gaya mata ba. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.